Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin majalisa. Shiri ne da ke duba batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma ci gaban Najeriya. Yau a cikin shirin namu wanda ni Sadiq zan gabatar, tare muke da baki biyu waɗanda za mu gabatar da shirin tare da su. Akwai Honorable Abdullahi Suleiman Kakanda, ɗan siyasa mai kuma sharhi da nazari akan harkokin da suka shafi siyasar Najeriya. Akwai kuma Injiniya Honorable Sa'idu Hassan Taura, masana harkokin majalisa mai kuma sharhi da fashin baki kan harkokin da suka shafi siyasar Najeriya. Za mu duba batutuwan da suka shafi tsaro da kuma siyasa a Najeriya. Zan fara da Honorable Sa'idu Hassan Taura. A yau Laraba Majalisar Wakilan Najeriya ke ci gaba da tattaunawa akan wannan batu da ake ce mishi tax reform bill, wanda a baya ya jawo kace na ce kuma har yanzu ga alama ƙura ba ta lafa ba. Da yake Honorable kana aiki da majalisa kuma ka san ayyukan majalisa, kuma ka ga yadda a baya wannan batun ƙudurin dokar haraji ya jawo tada jijiyar wuya tsakanin wasu gwamnoni da shugaban ƙasa, musamman gwamnan jihar Bauchi da yake cewa shugaba Tinubu kwata-kwata bai ma san inda Najeriya ta dosa ba. Ko wani ci gaba kake hangen wannan abu zai kawo Najeriya?
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Wannan a yau 12 ga watan Fabrairu a 2025 yau ake zama. A yanzu haka suna nan zaune ana tattaunawa. Tsawon wannan tax reform ya kai tsawon wajen wata 6 ana tattaunawa a kansa. Kasancewar wasu daga cikin 'yan majalisu ba su ba da aminna ba na shi wannan tax reform, duk da cewa akwai ɗan matsi wanda an fifita wani yanki fiye da wani yanki. To amma mu abin da muke duba kuma muna so su 'yan majalisu su tsefe, su duba, su tabbatar da abin da yake ciki, domin takarda ce mai shafi wajen 600 da wani abu zuwa 700. So dole sai ka jajirce kuma ka duba ta. To akwai ɗan tagwammashi a cikin shi wannan tax reform ɗin, wanda idan ka duba yawanci kamar yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake magana cewa a gwamnonin Arewa sun nuna ba sa tare da wannan formula ɗin da ya bayar guda uku na derivation da kuma yawan al'umma da kuma masana'antu, wanda idan an tara VTA ɗin da ake magana. Don ka duba za ka ga cewa akwai abin da zai zaburar da gwamnoninmu na Arewa, wanda muna cikin talauci kuma muna cikin yanayi na rashin zaman lafiya a jihohinmu. To wannan idan har aka ba da yanzu sunan karatu na ɗaya, yanzu an tafi na karatu na biyu kenan, kamar yadda Senate sun yi na biyu, saura karatu na uku da za a yi. To idan har wannan tax reform ɗin ya wuce bayan tsayawa da ya na wajen wata 6, in har ya wuce, akwai tagwammashin da dole gwamnoni su zage dantse domin su yi wa mutanensu aiki. Domin duk waɗannan abubuwan da ka gani, insecurity ɗin da yake faruwa a jihohi, su gwamnonin ba za su yarda da shi ba, saboda nan ne harajin nasu zai shigo, nan ne za su samu kuɗin shiga. To amma kuma 'yan ta'adda da 'yan ƙayar baya sun zo suna tada hankali a wannan gurin. To gwamnoni idan suka ga cewa za su kawo musu wani naƙasu wanda idan har ba su jajirce ba sun kori wannan 'yan ta'addan ko kuma sun samu wata maslaha, to ba za su samu kuɗin ma da za su biya albashi ba.
Saboda haka dole su dage su yi abin da ya kamata.
Dole su dage su yi abin da ya kamata. Kuma akwai priority na masana'antu da ya kamata a ce su zuba hannun jari da gwamnoni da kuma su mutanen da Turawa da suke waje wanda za su kirawo su zo su hannun jari. Duk wannan zaka ga gwamnoni na Najeriya, ko mafi yawanci ma ka yi magana gwamnonin Arewa, da yake muna da masana'antu da yawa, zaka ga wani gadoji da muke yi ba shi ba ne priority din mutane ba. Yawa, akwai masana'antu da yawa da ya kamata. To wannan tax reform din idan an duba shi, mu ba muna tare da 'yan majalisa, muna aiki tare da su, amma muna bincikar shi wannan abin da shi kudirin da shugaban kasa ya kawo. Dole mu shiga mu duba mu tabbatar da menene benefit ɗinsa, menene roman demokaradiyyar shi wannan harajin da kullum ake so a ga an sabunta shi ya dawo kan hanya daidai don mutanen ƙasa su samu roman demokaradiyya.
Abdullahi Dan Asabe Suleiman Kakanda, ko kuka yi ruwa kuka yi tsaki shugaba Bola Tinubu ya samu nasara a matsayin zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. To amma kuma salon yadda gwamnatin take tafiya yana ba mutane mamaki. Amma ji wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suna ganin anya shugaba Tinubu ko yana la'akari da abubuwan da suke tafiya a Najeriya. Wannan batu na tax reform, kamar yadda Malam Sa'idu ya faɗi, gwamnonin Arewa gaba ɗaya suka taru a Kaduna suka ce su ba su amince da wannan ƙudurin doka ba, saboda dama lallaɓawa suke, idan aka aiwatar da shi da ƙyar za su iya biyan albashi.
Kuma jihohi irin su Jigawa da Zamfara da Kebbi da Adamawa dama lallaɓawa ake, abin da ake samu ba wani yawa gare shi ba. Kai ya kake kallon zaman da majalisa take a yau don ci gaba da tattauna wannan batu na tax reform, kila su amince da shi ko kuma su taru su yi watsi da shi?
To, alhamdulillah, barkanmu da saduwa wannan lokaci. Zan soma kamar da shi abokina shi Injiniya Saidu ya yi bayani game da shi ƙudurin da yake na a gaban majalisa, wanda ake ƙoƙari a gade ina ne ma ƙudurin ta tsaya. To, duba da shi bayanin da ya yi, ya kawo bayani wanda ya shafe ma'ana kusan alaman da yake nunawa cewa in aka yi passing nashi, ma'ana gwamnonin Arewa za su tashi tsaye su tsaya su yi abin da ya kamata. Amma ya manta da cewa game da insecurity, rashin zaman lafiyar da muke fuskanta a ƙasar nan, ba wani abun da gwamna na Arewa ko kuma na Najeriya ma zai iya yi a jihar shi game da insecurity. Domin in kai la'akari da ainihin tsarin security apparatus na ƙasar nan, abu ne wanda federal government ita take da iko a kansa. So dole nake son faɗa, gwamnonin Arewa musamman ko kuma gwamnoni wanda tattalin arziki ko kuma ainihin revenue ɗinsu yake da ƙaranci, dole su yi tsoro su shiga fargaba a cikin wannan. Domin riƙe jiha ba abu ne ƙarama ba, gudanar da ayyukan jiha ba abu ne ƙarama ba. In muka dawo gefe, shi shugaban ƙasa wanda mafi yawanmu da muka zaɓe shi ko kuma muka yi kamfen domin ya zama shugaban ƙasa, mun yi shi ne da bisa la'akari da tarihinsa na baya, wanda muka yi la'akari da cewa a matsayin shi mun ɗauke shi shine farko a tarihin Najeriya daga dawowa demokradiyya, shine shugaban da Najeriya ta soma producing na farko wanda ya cika duk wani quality na ɗan siyasa.
A zaɓe shi. Kamar wani tarihi kenan? Na'am.
Ma'ana ka duba gwagwarmayar da aka yi da shi tun a matsayinsu na Abiola Boys, su suka yi jayayya, suka yi faɗa da sojoji domin Najeriya ta koma democracy. To kaga akan wannan muka ɗauke shi mutum ne mai jin koken jama'a, mutum ne wanda zai kasance, domin ita demokradiyya is about the people, me mutane suke so shine za yi musu. To bisa la'akari da wannan akan shi mafi yawan muka tsaya muka yi campaign. So amma duba da yanayin haraje-harajen da ake ta fito da su ɗaya bayan ɗaya a Najeriya, dole ba gwamnonin Najeriya ba ma, duk wani mai kishin ƙasa a Najeriya ko mai sana'a dole ya zama yana fargaba. Domin a kowace tsari akwai matakin da ake bi. Mataki ɗaya shi an duba shin tsarin da aka fito da shi na haraji yana daidai da ainihin samun tattali ko kuma samun al'umma a yanzu za su iya biya. Kar mu manta da cewa fa shigowar gwamnati na farko ta cire tallafin mai. Kar mu sake manta da cewa shigowar gwamnatin nan farko, dalan da ta same shi a naira 700 a black market kenan, wanda a window ɗin gwamnati a lokaci ana samun shi naira 400 da a yau abin da ake magana dala fa 1,500 da. To shin tattalin arzikinmu ya isa ya riƙe wayannan abubuwan da ake ta fito da su? Kaga amsan shine ƙarara bai zai iya ba, domin samun ya ragu. Kuma shin gwamnoni in aka cire wannan tsare-tsaren da ake yi kamar inda suke fargaba, in ka duba wannan harajin fa da ake ƙoƙari fa shine kamar wayansu sashin ƙasa za a fi fifita su akan wasu ɓangare. To in ka yi la'akari da wannan, gwamnan da ba shi da source of income a wajen shi, tattalin arziki mai yawa a kansa, ya zai riƙe jihansa? In ka cire wannan, in zai koma ya yi faɗa da insecurity, wani ƙarfi yake da shi tun da ba state policy? Doka kuma ta ba da dama in yau akwai state policy ne shine gwamna yake da iko. Amma yau DPO na ƙaramar hukuma zai ce maka daga Abuja an kira shi ga abun da aka bashi, gwamna ba inda ya yi.
DPO.
DPO tunda yana ƙarƙashin federal ne. So abun da ni nake ƙoƙarin faɗakar a nan shine wannan ma dokan kusan mu muna fata, muna roƙon Allah kar ma ya wuce
Majalisa.
majalisa.
To amma an ce majalisar dattawa sun yi mai karatu na biyu ko?
Su yi mar karatu na biyu shine muke fata idan za ta je karatu na uku. To muna fata ma daga can ma kamar inda dai ake ƙudurin cewa, domin 'yan Najeriya mafi yawa in kai la'akari 'yan Najeriya ba su yarda da wayannan abubuwan ba, ba su yi amana da shi ba, ba su yi maraba da wannan tafiyan ba. Batun magana haraji nan, domin harajin nan kusan wani ƙarin nauyi ne ga al'umman ƙasa. A bar mu mu yi fama da wanda muke da fama da su a ƙasa. Yanzu ana maganar wannan haraji, kar ka manta fa Telecommunication, hanyar sadarwar wayoyi, su ma sun yi ƙari kuɗin nasu, wanda na ji a majalisa a jiya, zaman majalisa, shi speaker ya yi announce yana kira su dakatar da wannan charges. To wayannan abubuwan gabaki ɗaya a mu a matsayinmu na 'yan siyasa wanda muka yi ma shi shugaban ƙasa kamfen, muna gani ya kamata ya kasance kamar inda muka tunani muke ɗakan shi da farko, shine shugaba mai jin koke-koken al'umma. Ya ɗan sassauta da duk wayannan abubuwan a yanzu, abubuwan da jama'a suka nuna ba su so, a yi haƙuri da shi, a bar mu mu yi fama da wannan mai da tsadan rayuwa ma da muke fama da shi, wanda kuma muna yi mar fata Allah Ubangiji ya bashi iko kamar inda yake alkawari cewa nan da ba da jimawa ba da ga sauƙi.
A bari.
Muna fata Allah Ubangiji ya samu ga sauƙi a wannan gefe.
Za mu sake zuwa mu ji batun da ya shafi mai, tunda na ga harkar ku ce kuna hada-hadar mai a ƙasashen duniya. Honorable Sa'idu Hassan Taura, kamar yadda muka faɗi, magana tax reform da shugaban ƙasa ya kawo kusan watanni 7 ya jawo kace na ce, inda aka ja daga tsakanin arewacin Najeriya da fadar shugaban ƙasa, har aka ji ana takun saƙa na musayar kalamai masu zafi tsakanin gwamna Bauchi da kuma fadar shugaban ƙasa. To amma kuma a lokacin da majalisa take zama a yau don duba wannan batu, Malam Sa'idu, a hukumar NCC da ke da alhakin a ƙara ko ka a ƙara kuɗin data da kira ta ba da dama kamfanonin sadarwa su ƙara kuɗin data da kaso 50% a Najeriya. Kama kamar yadda Honorable Kakanda yake faɗi, majalisa ta ce a jingine, amma ga alama ba zai jinginu ba, don wani abu ne wanda kila fadar shugaban ƙasa ko kuma NCC take da dama a yi ko kada a yi. A lokacin da majalisa ta ce a dakata da ƙarin kuɗin kira da data, kuma yanzu ake tattauna batun tax reform, za ta iya cewa ba ta yarda da tax reform ɗin ba kuma ya tabbata kamar yadda take so ta dakatar da batun ƙarin kuɗin kiran da kira waya da data?
To alhamdulillah, ka san komai process ne ake bi. Ba yanzu tunda an zo karatu na biyu ba za a ce za a dakata da shi ba a wannan a fito gadan-gadan a nuna duniya cewa an tsaida wannan abu.
Eh.
Saboda shi shugaban ƙasa shi ne shugaban ƙasa, kuma ga policy ɗin da ya kawo, ga abin da yake buƙata, kuma ga abin da yake so a yi. Wannan abu har town hall meetings ana yi, kuma an yi orientation, an yi guiding ɗin mutane yanda shi benefit ɗin shi wannan tax reform ɗin yake.
Eh.
So wasu mutane ba su karanta shi sosai ba, sun gane yanda abin da yake tafiya. Duk wata jiha da kake ganta, ya kamata yanzu a yanzu wannan yanda muke cikin wannan demokaradiyya a wannan lokaci, ya kamata kowace jiha ta tsaya da kafar ta, ba ta rinka jiran wani grant ko na allocation a kawo mata daga federal ba.
To Malam Sa'idu, mu duba jihohin Arewa, ta yaya za su tsaya da ƙafarsu?
Saboda
Noma dai ake yi ko? To amma ga matsalar tsaro ta hana noma, ta yaya za su tsaya da ƙafarsu?
Eh, to shine abin da nake gaya maka, dole su zata ai shi kaman mai gida abin da ya magana, kai ka riƙe jiha ba wai abu ba ne kaman riƙe local government ko kuma riƙe wata yawwa.
Mai sauƙi. Ba abu ba ne mai sauƙi.
To ka tabbatar da cewa akwai tax a kanka. Dole you have to work very hard ya zamanto cewa kawo dividend of democracy ɗin da ake nema. Amma idan babu waɗannan, bayan da za ka zama gwamna. Yanzu akwai abubuwa da yawa a jihohinmu na arewa, ko da a Jigawa ne yanda muke. Mu kaga Jigawa ba mu da wani problem na wani insecurity.
Eh.
Me ya kawo irin waɗannan abu? Duk wani insecurity da kaga ya faro a jihar, to a wannan jihar ne, tun daga kan gunduma, karamar hukuma, har ya fito ya zo cikin jiha ya escalating, kuma a zo bakin titi na federal government ana tare al'umma. To waɗannan abubuwa za ka ga wani ba daga federal government yake tasowa ba. Ita federal government din, ita constitution ne aka haɗa ta, three arms of government ɗin da ake magana, tiers of government. So saboda haka idan ka duba ka duk wata fitina da za ta taso daga jihohinmu za ta taso, to wannan fitinar sai an ba ta dama za ta yi escalating a wannan jihar. To idan ku ka tabbatar kana matsayinka na gwamna, wannan tax reform ɗin da aka kawo, kana da tax ɗin da za ka tsaya ka yi cewa kai gwamna ne, kuma za ka nemo kuɗin haraji ka fitar, kamar riƙe kamfani ne. In baka da experience, baka da creativity, baka da wani innovation da zaka gudanar da wasu ayyuka a jihar ka, to gaskiya you have already left behind. Ba abin da za a yi da kai, saboda sai dai kullum jihar ka ta rinka koma cikin talauci. Yanzu ka duba ko waɗannan gadojin da kake gani a Kano, ba su ya kamata a ce an yi a Kano ba. Muna da masana'antu, muna da masaku, muna da manyan kamfaninnika a Kano. Ya kamata a ce an yi reviving din waɗannan kamfaninnika don su rinka ba da haraji wanda zai rinka shiga. Saboda haka in ka duba ka kalli Lagos, za ka ga cewa ita tuntuni ta riga yanzu ta yi nisa.
Ta yi nisa.
Yanzu za ka tafi Lagos, ka ɗauki Yobe, Idan ka bar Yobe ka je Lagos, ca za ka yi ba a Najeriya kake ba. To saboda duk irin waɗannan ci gaba da su sun riga sun yi nisa. Yanzu ka duba, akwai jadawalin da aka fitar da shi yana trending a social media. Za ka ga Kano an fitar da 2.5 billion dan a yi auren zawarawa. Sannan ka je ka ga Jigawa, za ga an fitar da 4.8 billion dan a ba da Ramadan feeding. Ka je ka ga wata jiha an fitar da kuɗi wajen 4 point something billion wai don a gyara masallatai. Irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Jihohi da suka ci gaba suna magana ICT ne, ya za su inganta al'ummarsu, ya za su kawo abin da za a ci gaba da shi sama da shekara 100, ko ba sa nan gurin yaransu suna da fikira, suna da basira, suna da abin da za su riƙe kansu. To wannan shine muke son shugabanni. Wannan tax reform din ba wai muna kinsa ba ne, muna so shugabanni su zama ya zaburar da shugabanninmu da gwamnoninmu su yi abin da ya dace.
Ya zaburar da mutane, zaburar da gwamnoni su yi abin da ya kamata.
In ba za su iya ba, sai su ba mu guri mu mu zo mu yi, saboda akwai ƙarancin shekaru da muke da su, sannan su kuma shekarunsu sun ja, kwakwalwarsu ta kauce da kan hanya. To shi yasa muke irin wannan magana.
Honorable Sa'idu Hassan Taura, ka so ka bani dariya. Ka ce in ba za su iya ba su ba kuɗi. Kana nufin zaɓen 2027 za ka tsaya takarar gwamna Jigawa?
To shine in na ga yanayi ɗumaman yanayin da yanayi yayi, zan tsaya, tunda na ga shi kansa shugabanmu da muka aiki da shi, shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana gaya mana cewa don kar ka tsaya daga baya, ka shi mulki kwatarsa ake, a riƙe shi a ruga a guje a tafi da shi.
Eh. Eh. Eh, ka yi gaba gaba. To
To kaga amin.
Allah ya kamu zaɓen, za mu ga yadda zai kasance. Abdullahi Dan Asabe Suleiman Kakanda, kana bayani kafin Honorable Sa'idu ya fara magana akan batun 'yan Najeriya, ba ma maganar tax reform ba. A bar su ji da tsadar rayuwa da kuma wahalar man fetur da ake fuskanta a Najeriya. Wannan batu naka zai kawo mu ga batun da ake yanzu haka, masana harkokin mai suna cewa ya kamata shugaba Bola Tinubu ya yi abin da zai yi a hana shigo da mai daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya, bisa dalilin cewa matatan mai Dangote tana aiki, Port Harcourt tana aiki da wasu gurare. Kai ya ka ji da waɗannan maganganu?
Wato ka san ita a fannin kamar inda dai kullu yomi muke magana, kowa yana faɗan, mafi yawan mutane suna magana ne game da abun da zai zama interest ɗinsu. Domin in na yi amfani da bayanan ka, za ka samu wannan bayanan ya fito ne a ɓangaren shi Dangote, wanda a baya ya kai ƙara ita hukuma wanda take da hakkin ba da import permit, ya kai ƙaransu kotu, amma wani majiya kuma ya ce ya janye. To kaga wannan yana yin shi ne domin ya kasance ya samu ƙofa da zai kasance, domin ya san shi ne a zahiri, ya san shi kaɗai ne yake da refinery wanda yake tace mai.
Ya samu kasuwa.
Ita refinery gwamnati, ka san wancan labari ne mun jima muna yin ta. Domin abu ne wanda an jima ana karanta wa mutane tatsuniya, ba abu ne wanda yake reality ba.
A maganar Port Harcourt kaman kawai labarai ne haka.
Wannan ka ai in dai abu ne wanda ta ci gaba, yanzu kana jin labaru yana fitowa daga ɓangaren Dangote a kullum yomi, ko kuma kusan ko zan ce kowane wata, Dangote ya ƙara farashi, Dangote ya rage, domin yana da abun da yake ƙarawa, yana da abun da yake ragewa, shi yasa.
Na'am.
Amma rabonka da ka ji NNPC ta ce ga farashin manta a Port Harcourt, za ka iya tunawa?
Ba za a ce tuna.
To ka san wancan labarin da aka zo aka yaudare al'umma, don wancan babban yaudara ne. Muna roƙon Allah su ji tsoron Allah, su zama mai neman gafara 'yan Najeriya. Domin ba mu taɓa ganin cin ƙarya ƙarara kamar irin wancan lokacin ba. A zo abun da baya nan a ƙasa, a zo a ce ma ɗan Najeriya refinery ta soma aiki, motoci sun yi layi, sun soma ɗaukan mai.
Sun fara ɗaukan mai. Eh.
Bayan kuma labarin da muka sani shine mai tsohon mai ne wanda take ajiye a ƙasa. Aka zo aka yaudare ɗan Najeriya. Su nema tuba ga Allah, su nema tuba ga 'yan Najeriya, Allah Ubangiji ya gafarta musu, don wannan ya ƙazamta gaba ki ɗaya. In ka dawo kan batun maganan hana shigo da mai, wato SS dalilin da yasa aka fitar da tsarin inda regulation shine domin a ba wa mutane da dama su zo ana, ko kuma a ce market force, in ka kawo kayanka na kawo kayana, kaga na ji kana sayarwa farashi kaza, ni ma zan rage.
Shigo da mai. Eh.
Shine essence in the regulation, kuma domin ana so market force ya determine, ya ba da farashin da za a sayar da mai a ƙasa. To in ka ce yau ka hana, ko kuma kana kiran shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa su hana ba da lasin, kusan za a koma gidan Dangote ne gabaki ɗaya, shi abin da ya ga dama da al'umma, kuma kowa ya san tarihin shi game da abubuwan da yake faruwa a gefen siminti da gefen shuga. Abu ne wanda ya saba zai ci gaba da yi, wanda kuma mu a matsayinmu, ko kuma zan ce a matsayina, ba na fatan haka ya faru. In ma da hali muna neman gwamnati, domin babban matsalan da yake faruwa ba wai mutane mu ko kuma 'yan kasuwa ba su so su shigo da mai ba ne. Har yanzu batun maganan dalar nan mun jiwa muna faɗa, ita take ba da wahala. Gwamnati ta ba da license, ta yi inganta license ɗin ma ta bayar, sannan kuma gwamnati ta fito da wata tsari Inda mutanen da za su je su so kaya su samu dala. So da in aka samu competition ɗin, shi karan kansa Dangote, kamar inda muke fata, farashin zai dawo ƙasa ko ƙasa da 500 ma. Ka fahimta ko? So wayannan abubuwan su ne ƙoƙarin mu dai gwamnati ta ci gaba da inganta wayannan gefe. A shi in zan dawo kan bayani da shi injiniya ya bayar. Zahiri a kullu yomi muna ganin cewa mafi yawan gwamnonin Najeriya akwai abubuwan da suke muna gani kamar misplaced priority ne. Domin in yana maganan Kano, kaga Kano babban gari ne ai. In aka ce ana buƙatar ko kuma ai flyover a Kano, za ka yi la'akari da mutanen da suke Kano. Amma ka koma jihar da na fito, Adamawa, ko kuma ka koma abun da na gani ake yi a Bauchi. Me ya haɗa Bauchi da Adamawa da flyover? Mutane nawa ne suke cikin garin Adamawa? Mutane nawa ne suke cikin garin Bauchi? Da gwamnoninsu za su bar duk wasu ayyukan da ya kamata su yi wanda zai inganta tattalin arziki na jihar ɗin, kamar inda gwamnati take ƙoƙari ta mai da hankalinsu a kai. Ai akwai abubuwan da ya kamata ta sa a gabanta. Kamar ni misali na ɗauki Adamawa, kullu yomi in na tafi ina ganin abubuwa, jejunan da muke da shi. Yau a ce gwamnati muna da Upper Benue musamman a cikin gari wanda population ɗinmu bai taka kara ya karye ba, amma gwamna ya mai da arzikin jihar ɗin zuwa kan gada. Na zo na ƙarara a bakin gada na yi la'akari. In ka yi la'akari da mutanen da suke hawan gada ma ba yawa suke da shi ba.
Masu hawa gada.
Don mafi yawan 'yan gari da 'yan keke napep da kake ganin su nan, ba wani ɗan keke napep da zai zo ya yadda ya hau kan gada a dalilin me? Ga hanyar da zai bi shortcut abun sa ya wuce. So irin wayannan kuɗaɗen, kaga muna da albarkacin wurare, musamman kaga kamar Kiri Dam. Na je har Kiri Dam. Alhaji, za ka je ka samu ruwa ne a zube, ba a amfani da shi.
Ba noman rani.
Ba a noman rani, ga jeji tsakanin Shalan da Guyuk har ka zo Numan. Alhaji, in gwamnatin Adamawa za ta mai da hankalinta akan wannan, ta yi compensating, ta zo ta bunƙasa noman rani a gujen, za a yi noma kusan sau uku a shekara ɗaya.
To malam.
Kaga wannan arziki ne. Kar ka manta kuma in ka koma gefen Lagdo Dam wanda muke sharing border da Kamaru, in ka je bayan Wuro Boki ga ƙarƙashin Fufore Local Government, shi ma muna da wata kogi wanda yau in gwamnatin Adamawa ta zauna da mutanen Lagdo Kamaru, za a sake ruwa wanda in aka buɗe gujen ba ƙaramin amfanin arziki za a samu a gujen ba. Amma gwamnoninmu ba su yi. Sun mai da hankali akan project da za a zo a gani.
To amma
Mu kuma muna amfani da menene za ka yi talaka yau mutum ya waye gari ina ɗan Adamawa ya ce ya fita ya samu arziki ya dawo.
Percentage.
Ba wai ka je ka hau gada ba. To wayannan abubuwan kaga kusa.
Malam Abdullahi Dan Asabe, hakan da wani mai kallon mu zai iya cewa tunda gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, ku 'yan jiha kuma 'yan kasuwa ba ku da wani shiri ko tsari na ku jawo masu zuba jari ku haɗa hannu da ƙarfe a samar da irin wani tsarin noman na zamani?
Eh to, wato abubuwan da nake so ka fahimta yanzu, ka ɗauki misalin gefen Kiri Dam, abu ne wanda ta shafi mutane kusan zan ce stages kusan uku. Kiri Dam da kake gan tana ƙarƙashin hukumar Federal Government of Benue, ka fahimta ko? In ka je Ministry of Water Resources duk tana ƙarƙashin sa. So in ka dawo kuma yau akwai wani abun da na bincika a gwajin na gani. Akwai filin da na gani a kwance. Shi na tambaya, wannan filin me yasa ba a noma a gwajin? Shi aka ce wannan tsakanin sarakuna na wannan yanki da kuma ba wai rigima ba, tsakanin sarakuna da kuma shi Dangote wanda ya je ya mallake filin shuga a wajen.
Suke rigima. Eh.
Ka fahimta ko?
Eh.
Wai ina ƙoƙari ya extend zuwa wayannan wurare. To faɗa ne wanda in ka yi la'akari da shi, in ba gwamnati ne kaɗai za ta iya shigowa, don ita gwamnati doka ta ba ta dama duk wata ƙasa a jihar nata ne. Ko hata sarki ya ce yana so, in gwamnati ta ce wannan filin ga abun da muke so mu yi, to ya zama dole sarki ya biyayya. In akwai abun da gwamnati za ta yi compensate za ta iya yi, wani kaga ta ɗauki nauyi. To wuri ne wanda ba wai wuri ne za ka je ka ce ka kira wani ɗan kasuwa ya zo ya shiga ba, babu. To dole gwamnati ne za ta buɗe fage. In ta buɗe fage sai kuma mutane sai zo su shiga. Ina tabbatar maka yau akwai wani ɗan yanki kaɗan a cikin savannah, ko kuma zan ce a gefen Gewana, wanda ido na ya gani. Savannah ne ta ɗan bari, ta Dangote shuga ne ta ɗan bar ma mutane suke. Wallahi yanzu Allah zai kai ka gwaje, in ka ga abincin shinkafan da ake fitarwa a gwajen.
A wurin.
In ka ga shinkafa mutane sun tattare, domin da na je gwajen nake tambaya, an ce min ga wani honorable member daga Katsina ya taho noman rani a Numan. Kaga abun sha'awa ne. To inda za a samu irin wayannan wuraren gwamnati su shigo, kaga kusan attention da mu ma da masu zaman Abuja duk za mu tattara mu koma. Don ga inda arziki yake, me za ka zauna kana kallo a nan?
Koma gida.
Kaga shi ne.
To Injiniya Sa'idu Hassan Taura, ga lokaci ya fara karatu mana, wato ya fara ɗaga mana hannu. Batun noma da kuma batun tax reform da yanzu haka ake batu a kai ya jawo ana ta cewa a je koma noman nan kamar yadda shi wani yake faɗi. Kuma jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya ko ma a Najeriya da suke da ƙasar noma mai kyau. Shi yasa aka ce akwai hekta sama da 30,000 da Dangote yake shirye-shiryen karɓa ko ma ya karɓa za a yi noman shinkafa. Ko me za ka ce a game da batun da shi wani yake game da noma? Ya kamata gwamnoni musamman na arewacin Najeriya su karkata su bar batun wani karɓar kuɗin mai daga tarayya, su duba su ga me za su yi a fannin noma a jihohinsu, sannan ma'adanai da ake da su a haƙo shi a samu ayyukan, a samu ƙarin kuɗin shiga don a samu cigaban jiha.
To alhamdulillah, in ka duba za ka ga mu a jihar Jigawa muna da mun bunƙasa kan noman shinkafa da kuma alkama. Wannan shine abin da muka fi fitarwa banda gero da dawa da kuma wake. Kaga noman shinkafa idan ka je kamar Hadeja da kuma Kafin Hausa da kuma Miga nan Jahun da kuma har da yankinmu nan Taura da Ringin, muna noma shinkafa da alkama.
Yanzu haka ana noma?
Yanzu haka ana noman. Kuma saboda mu alhamdulillah ba mu da yawancin 'yan ta'adda wanda suke shigowa irin manoma. Tuntuni dama tun lokacin tsohon gwamna Saminu Turaki an fitar da burtali wanda hanyar makiyaya daban da hanyar al'umma wanda suke wucewa. Dama duk abin da yake kawo haddasa fitina shine zaka ga cewa makiyaya sun shigo cikin gonaki na manoma sun ɓata musu gonaki. To alhamdulillahi, gwamnati ta baya ta fitar da burtaloli wanda makiyaya za su iya wucewa da dabbobinsu ba tare da sun shiga cikin gonakin al'umma ba, sun lalata musu amfani. To wannan shine kuma gwamna zuwan gwamna Umar Namadi Dan Modi ya dage ya jajirce ya fitar da wasu yawan alƙalmana na hektoci wanda wannan shekarar za a inganta noma a jihar Jigawa.
To Honorable, mu duba batun da ya shafi ƙasa gabaki ɗaya da kuma tsare-tsaren gwamnati. Yanzu haka wasu 'yan ƙasa suna gani tsare-tsaren da ya shafi tattalin arziki a Najeriya gwanda ma lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Don ba ko ba komi ƙarin man da aka yi lokacin shugaba Muhammadu Buhari sannan a hankali aka ƙara shi daga yadda ya karɓa daga wurin tsohon shugaba Jonathan, ya ba da shi akan 195. Shi kuma shugaba Bola Tinubu, kamar yadda ka faɗi, a rana tsaka man ya kuma 530 har aka sai shi sama da 1,000 a gidajen mai a Najeriya. Inda a ce za ka samu damar zama da shugaban ƙasa kamar yadda muke tare da kai haka, kowace shawara za ka ba shi ne ya san halin da Najeriya take ciki?
A farko, in har Allah Ubangiji zai bani dama in zauna da shugaban ƙasa, zan ce mar wannan pride, mana ji da kai cewa shawaran hukuncin da ya yanke ta yanku kenan, zan ce ya cire shi. Mana ya yi reversing, mu koma a dawo da tallafin mai. Domin kafin a cire tallafin mai na mun sha muna bayani akan matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka kafin ta kai da cire tallafin mai. Ba a cire tallafin mai ba kai studying ba, don kusan mu abin da muka ɗauka mafi yawan report da ya yi amfani da shi report ne na 'yan jarida da report ne wanda suke kiran kansu kamar suna analyzing issues a Nigeria. Mafi yawa shi ya bi, domin bai yi studying shin ya ma aka yi arriving akan wannan subsidy da ake biya. Gwandan kai la'akari da gwamnatin Mama Buhari, da farko ya ce mana ma subsidy ma ƙarya ce. Amma kagan da ya shigo cikin gwamnati a cikin lokaci a hankali a hankali, tun yana ƙoƙari ya ƙi biya har ya ga ya zama dole zai biya. Tun ana biya a ɓoye har biyan ya fito bari ya fito sarari ana biya. To amma kaga shi shugabanmu, shugaba Tinubu, ya yanke hukunci ne tun kafin ma ya shiga villa. Kuma wannan hukunci ita ta jefa Najeriya a halin da ake ciki. Domin muna la'akari da cewa tun farko ba a cire subsidy a take, dole akwai stages da ya kamata a bi su. Ma'ana yanzu daga baya can Muhammadu Buhari akwai yunkurin da aka yi na cewa a ga an bunƙasa CNG. Mun yi bayani na a gidan jaridu da dama, wanda da lokacin kaga da mai da hankali ya kamata a yi a bunƙasa ita ainihin CNG nan tukuna, a tabbata cewa akwai su wadatacce. Kuma ta ina ya kamata a mai da hankali? Ba wai mota da motanka ba, a mai da hankali kan babban motocin da suke ɗaukan kayan abinci.
Sufuri.
Motocin da suke sifiri. Sannan kuma motocin da suke ɗaukan fasinja na kayan mutane makaran kansu. To kaga wayannan ne zai kasance gwamnati in ta shigo wannan gefe ta ga cewa ta yi curtailing wannan problem ɗin, ma'ana mai ɗaukan shinkafa zuwa kudu bai zai complain ba, ko kuma mai ɗaukan mai daga kudu zuwa arewacin Najeriya bai zai complain ba, ko mai ɗaukan siminti daga kamfanin Dangote zuwa kamar Yola bai zai complain ba. Ma'ana an riga an neutralizing wannan gefe. To kaga irin wannan stages da muka nema gwamnati ta yi applying kenan. Kuma me muka ce? A tabbata cewa an mai da hankali refinery guda ɗaya. Yau ba Dangote guda ɗaya yake da shi ba. Yau a ce federal government tana da refinery guda ɗaya, ka bar maganar Warri, Kaduna, ina, a'a, koma ma tsofaffin refinery wanda suke na a cikin Port Harcourt, all refinery, a ce yau an haɗa guda ɗaya tana producing mai. Kaga wanda aka cire su, CNG ta cire su, buses da CNG ta cire su, kaga an samu reduction in consumption, shan mai ɗin ɗan Najeriya ya ragu. To amma kai la'akari da abubuwan da aka zo kai, an yi abu ne kamar a gurguje. Yanzu na dawa daga airport shekaran jiya, the all Abuja, duk maganan da ake na maganar CNG na fa, duk girman Abuja fa, in kana da mota mai CNG she ka je Nipcon da take opposite airport.
Ko ka je Kubwa.
Ko ka je Kubwa, guje biyu ne. In ka fita daga wayannan wurare kai da CNG kan ka riga ka sallame su. Yanzu ni da nake Yola, na tashi zan tafi Yola, ta ina na samu CNG? Kaga wayannan ba tsari ne wanda ya kamata gwamnati tun farko ta tabbata cewa ta kakkafa, ma'ana a Akwanga akwai, a Jos akwai, a Bauchi akwai, a Gombe akwai, a Yola akwai, ko da guda ɗaya ne. Kaga wannan zai encourage mutane da yake Yola ya tabbata ya convert. To wayannan abubuwan gabaki ɗaya duk ba ɗauka ba. Shi yasa da Allah Ubangiji zai ƙara bani dama, zan ce shugaban ƙasa, wancan tsarin tun dama aka ce theoretical part ne. Ka fahimta ko?
Eh.
Ba zo practical ba. Yanzu an shiga practical. Shekara 2 mun san menene cire subsidy. Da kamar mu 'yan mai, ba abubuwan da ɗan Najeriya ba su faɗa ka ba. Wani in kaga ya ga ɗan mai ma zai ce ko ke ci mana kuɗin subsidy. Amma yanzu fa ta fito ƙarara, kowa ya san wa yake cin subsidy.
Subsidy.
Ka fahimta ko?
Honorable Sa'idu Hassan Taura, da yake batun biyan tallafin man fetur ya jawo ra'ayoyi mabambanta da yawa a lokacin, 'yan Najeriya suna ganin kawai ƙungiyoyi da dillalai su ne suke gaban kansu suke amfana da tallafi, amma 'yan ƙasa ba wani abu da suke amfana daga tallafin. Shi yasa da yawa mutane ra'ayinsu ya tafi a cire a cire ɗin. Amma yanzu ga alama da za a tara 'yan Najeriya mutum 100, kaso 99 cikin 100 ne za su ce a dawo da tallafin man fetur. Kai me za ka ce game da wannan batun tallafin man fetur?
To alhamdulillah, kamar honorable dai ya riga ya faɗi komai, kamar yadda ya magana cewa mutane suna ganin kamar ga wanda suke cira subsidy, ko kuma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da journalist da analyst cewa subsidy cire shi shi maganganu, amma da an kawo abin da zai kawo easy ɗin wannan cire subsidy ɗin, kaga da an samu sauƙi.
Eh.
To amma ba a yi haka ba, sai aka zo aka cire wannan subsidy ɗin ba tare da an yi studying ɗin abin ba. To wannan abu ne mai kamar wuya a dawo da shi, domin an kama hanyar cewa market enforcement, cewa ita kanta kasuwa ta yi halinta akan man fetur.
A dawo da shi. Eh. Eh.
Wannan man fetur idan ka duba ka gani a zahiri cewa Najeriya tana subsidizing ɗin fetur ɗinta ga ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita, wanda za ka sai da ka a Najeriya akan farashin ₦200, kuma za ka sa wa ɗan ƙasa subsidy na ₦200, ya zamanto inda za ka saye shi za ka saye shi a 400, sannan an kashe maka ₦200, za ka saye shi a 200, sannan a ɗauke shi a fita da shi Kamaru ko Chad ko Nijar a sai da shi 1,000.
Maƙwabtaka. Eh. Wata ƙasa a sayar da shi 1,000 ko ɗari takwas.
To wannan abin da shi shugaban ƙasa kullum yake duba kenan.
To wannan ya nuna gwamnati ta gaza kenan.
Gwamnati ta gaza kenan.
To
Tunda idan har gwamnati ta tabbatar ana ɗaukan man Najeriya a kai shi Kamaru da Nijar da Chad, ba hanyoyin da za
gaskiya ne.
Shi domin
a hana fitar da shi Najeriya.
Gaskiya ne wannan shine.
failure ɗin, domin failure ɗin security apparatus wanda ya kamata su kare bododinmu, shi kenan rai ɗan Najeriya mutane miliyan 200 su wahala a kan laifin da ba su suka aikata ba, ba su suka yi ba, kuma ba su ji ba.
Eh.
Wanda ya kamata su kare mu sun gagara kare mu, sun sa cin hanci a cikin rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Shi kenan ɗan Najeriya sha wahala.
To Allah ya sauke. A gurguje za mu je ga batunmu na gaba, kuma ina gani Honorable Engineer Sa'idu Hassan Taura za ka mana sharhi a kai.
Amin summa amin.
Yanzu haka ana ce kace na ce a game da tubabbun mayaƙan Boko Haram da ake ta ƙoƙarin a ga an canza tunaninsu sun dawo cikin al'umma, a ba su jari su kama sana'a, wasu ma su yi aureraki, su yi gine-gine, su sai filaye, sai gonaki, a cigaba da hulɗa a cikin al'umma.
Wasu na ganin ba ko ba komi a ce dubun dubatan mayaƙan Boko Haram sun tuba sun dawo cikin al'umma, ci gaba ne, za a samu sauƙin matsalar tsaro. Wasu kuma suna ganin a'a fa, a yi hatara, kada ya zamana matsi da azaba suka sha a daji suka dawo suka tuba, in suka dawo cikin jama'a su kalli inda ya kamata in sun koma su kai har su tattara bayanan sirri. Kai me za ka ce kan wannan batun?
To alhamdulillah, ai ka riga ka yi magana, ni zan ɗauki hattaran nan domin a yi hattara da su, saboda duk mutumin da aka ce ba shi da parental guidance, ya fito ta cikin wani waje ko kuma ba rahama da jin kai a cikin zukatansa, har zai iya kallon mutum ya yanka shi ko da ɗan uwansa ne.
Eh, a yi hattara.
So kaga wannan wanda zaka dawo masa da tunaninsa na jin kai yana da matuƙar wahala. Amma ba a ce kar gwamnati ta yi haka ɗin ba. Idan gwamnati tana da mechanism ɗin da abubuwan da za ta yi amfani da shi da ƙwararru da masana wanda suka san cewa harshashin psychological ilimin nafs kenan za mu ce, ko wanda suke da ilimi wanda za su dawo da mutanen nan cikin hayyacinsu har su ga mutum su tausaya masa kuma su bi sawun yadda al'umma suke na da, ba kuma idan an dawo cikin mutane ba kuma a rinka samun wani irin tada ƙayar baya na abin da watakil ko da yanda kai magana matsi ne ya sa su suka ajiye makamansu, yanzu kuma an sun dawo su sake koma gidan jiya, kamar yanzu yanda muka samu sauƙi, an samu sauƙin su. To ina ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta sake killace su a wani waje har sai ta ga cewa ɗaya bayan ɗaya mutane wanda kaga ya cancanta, ya dace, mutum uku ne, mutum huɗu ne, a fito da su cikin al'umma. Ba wai mutum 640 ɗin da aka kama ba a ce lokaci guda za a watsa su cikin al'umma. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi, yadda ta killace su, ta ba su tarbiyya wanda za su ji tausayin al'umma, sai a rinka fito da su ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine abin da masana ya kamata a ce sun ba gwamnati shawara.
Honorable Kakanda, kuma za ka ce kan wannan batun?
To bayani dai ita ce ƙarara, gaskiya ita kuma guda ɗaya ce. A zahiri kowace ƙasa a duniya ko kuma da ta samu kanta irin wannan iftila'i, su ba laifi ba ne in yau mutane ne wanda suke cikinmu kuma 'yan Najeriya ne, ba su da inda za su je wuce Najeriya, amma suka samu jarabta irin ta wannan rayuwa wanda Allah ya taimaka, kamar inda suke ce sun tuba, za su dawo rayuwansu, ba laifi ba ne in suka dawo. Gwamnati kan matakin da ya kamata ta ɗauka shine kamar da injiniya ya faɗa, wanda kuma shi ake practice a ko'ina. Wuri ne ake nema, wuri wanda ake gani kamar ya zama safe, ma'ana gidaje za yi musu, ya kasance an killace su. Ba mutane ne wanda za ka ce mutumin da aka kama shi daga Boko Haram ka ce ka kawo shi cikin metropolitan ko cikin gari ya zo ya zauna da mutane ba. Rayuwa ne za a killace su a wani wuri su soma rayuwansu tukunna. Tarihi take iya maimaitawa. In aka ɗauki lokaci, ba mamaki a ciki da hankali hankali su ma karan kansu, ko ɗan Najeriya ai in mutum ya san su ai bai zai dai sake da su ba, amma lokaci lokaci a hankali in dai suna nesa da mutane, lokaci da ya zo tabbatar da cewa tubansu na tuba ce ta gaskiya, halinsu ya gyaru kafin na a soma barin su suna mu'amala da al'umma. Wannan shine matakin da ya kamata ta ɗauka, wanda kuma ita ce ko ina ƙasan da ta samu irin kanta irin wannan abubuwa take ɗaukawa, ba don kuma ba domin ta keɓance su daga al'umma tukuna, shi hankali an samu lokaci da dama.
Da ƙarshe, Honorable Sa'idu, wannan matsalar tsaro wani illa ta yankin arewacin Najeriya?
To, ta yi babban illa a yankin arewacin Najeriya ɓangaren tattalin arziki. An samu naƙasu da koma baya a tattalin arziki na arewacin Najeriya, musamman ma yankin
Arewa maso yamma.
arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas.
Gabas.
Sun samu ƙalubale sosai da kuma kashe al'umma da aka yi da dukiyoyinsu sun salwanta. To muna ganin insha Allahu komai zai zo ya zama tarihi.
To madalla, masu kallonmu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na majalisa na wannan rana da muka duba tattauna da yanzu haka majalisa ke yi game da ƙudurin dokar tax reform a Najeriya da kuma batutuwan da suka shafi harkar tsaro, musamman tubabbun mayaƙa da ake fatan su dawo cikin al'umma. Saboda lokacin za mu aza aya, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakin namu Honorable Sa'idu Hassan Taura, ɗan siyasa mai kuma sharhi da nazari akan harkokin da suka shafi siyasar Najeriya, da Honorable Abdullahi Suleiman Ɗan Asabe Kakanda, masana harkokin da suka shafi hada-hadan mai a Najeriya kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan. Yanzu a madadin bakin namu da hukumar gidan talabijin ta PRB TV da ke nan Abuja da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za mu yi lafiya.